Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku waɗannan abubuwan ku gan su, kuma ku san yadda za ku sarrafa su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan abubuwan da kuke gani citta ce, kuma za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan sanyi, wanda suke fama da matsalan sanyi, sanyi kuwa kowanne iri ne. La'alla sanyin da yake damunka ya sa maka tari ne, la'alla sanyin da yake damunka sanyin jijiya ne, jijiyoyinka duk kana jin su wani iri, gaɓoɓinka duk suna ɗaɗɗaurewa suna ma ciwo. La'alla sanyin da yake damunka na fata ne, kana yawan ƙaiƙayi, in kika yi wanka kika fito wanka sai ki ji jikinki yana ƙaiƙayi. La'alla sanyin da yake damunku na mara ne, sanyin mara wanda shi ne ya fi kowanne illa a rayuwan samari, wanda kuma a rayuwan dattijai kuma sanyin ƙashi shi ne ya fi damunsu, wannan ciwon jiki, ciwon baya, duk yawanci za ku ga dattijai ne suke yi, wanda wannan abubuwan da suke kawo musu yawanci shaye-shayen kayan sanyi da dai abubuwa lokacin da ana rayuwan sarmantaka, ana yawan shan abu mai sanyi, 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 sanyi. To wannan abin yana ta taruwa a jikin mutum, sai mutum ya girma lokacin da ya kamata ya mori lafiyan shi, ya mori ƙuruciyan shi, ya mori abin da ya aikata a baya, sai kuma ya ta fama da wani larura na daban haka. To insha Allahu za mu yi magana akan yadda za a magance wannan matsala ɗin ta hanyar amfani da citta. Musamman sanyin mara wanda yake sa yawan fitar farin ruwa daga gaba, ƙaiƙayin gaba, bushewan gaba, jin zafi lokacin mu'amala ta auratayya da dai sauransu. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku ku ga cittar. Kun ga wannan citta ce busasshiya, ku ganta kuma ku san yadda za ku yi amfani da ita ku magance matsalan cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah a gurguje za mu nuna muku wannan magani na sanyi ne kamar shi nan kamar yadda kuke gani. Yana magance fitar farin ruwa, yana ƙara sha'awa, yana magance bushewa, kai duka matsaloli na sanyi har ƙaiƙayin nan Allah ya yarda zai miki maganin shi. Ga number wayan mu nan, za ki iya kira domin ki samu naki. To insha Allah kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan sanyi, inda muka faɗi cewa kowane irin sanyi ne macen Allah ya yarda za ta magance shi in ta yi amfani da wannan cittar. Ana iya yin shayin citta, na san mutane za su iya mamaki a ce wai shayin citta. Cittan nan da muke rainawa tana da fa'ida sosai, tana da tasiri sosai. Likitoci na musulunci, likitoci na gargajiya, likitoci na zamani duka sun ƙiyasin cewa citta tana da tasiri kuma tana da fa'ida wajen magance matsaloli da yawa na sanyi ba tare da an sha wata wahala ba. Kawai za ka na iya yin shayin citta ko za ki na iya yin shayin citta, ko kuma idan kina yin shayi sai ki ƙara da citta. Idan kuna yin shayi, kuna dafa shayi,